Yau ga barista a gabana, muna cikin wani hali, wani mutum amini na, ‘ya'yan suka yi karatu su wajen guda hudu, duk suka gama jami'a da semiya. Ɗaya mace ce, uku kuma duka maza ne. Wannan matar ita ta karanta medicine, kuma na biyu ɗin namijin ya karanta law, na uku ya karanta engineering, na hudu kuma ya karanta Islamic studies. Sai ya ce da Allah an zo. Muka sa rana Asabar, gidansa a Ikoyi, wani street da ake kira Cooper Street. Sai kuwa na daure na je. Da muka je, sai aka je aka jera su bisa course ɗinsu da suka yi. Na ga mace yarinyarsa kusa da mu, na ce, "Me yasa zaka kama na mace kusa da mu?" Sai ya dariya ya ce, "Malam kenan." To general ne na soja. Ya ce, "Zan maka bayani." Na ce, "To, ba damuwa, amma a masu wa'azi tukuna." Na ce, "Sai ka gaya mun me yasa kai wannan irin jerin, ba zan yi wa'azin ba." Ya ce, "Ai abin da ya sa da Allah." Ya kira sunan ɗaya ɗan nasa, "Malam Nasir, kai wa malam bayanin me yasa muka ce a zauna haka." Sai yaron ya ce, "To gaskiya baba ya ce mu zauna ne gwargwadon darajar course ɗinmu da muka yi. Saboda haka wannan ita ta karanta likita, ta tafi daraja. Wannan ya karanta engineering, nashi ya fi daraja. Wannan ya karanta law, shine na uku. Wannan kuma ya karanta Islamic studies." Na ce, "Ok, shine mafi ƙarancin daraja." Na ce, "To, bari in koma bayan ta zauna." Ya ce, "A ba za a haka." Na ce, "Baka isa ba." Na ce, "Wato wacce ta karanta addini ne ba ta da daraja? Mai ta karanta addini dai ita ce ba ta da daraja. Wanda ya karanta addini ne bai da daraja, shine na huɗu. Amma likita, tunda har a lahira yana jinya." Ya ce, "Ya." Na ce, "Yana yi mana, shi ya fi daraja. Sannan kuma injiniya, tunda yana gini, har a lahira shi zai maka gida, shi ya fi daraja. Sannan kuma lauya zai je kare ka a gaban Allah, shi ya fi daraja. Malamin addini ne mafi ƙarancin daraja. Me yasa kai wannan?" Sai ce, "Ta ai yasa na ce ka zo. Yanzu wannan correction din, inda baka zo ba da ba mu samu ba." Kaga soja da wayo. Na ce masa, "To, ku daina kaskantar da ilimin addini.